Asiran shugaban ƙasar Benin Patrice Talon sun fara bayyanuwa, yanzu haka duniya ta fara fuskantar ko shi waye a wajen ƙasar Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shugaban ƙasar Benin asirinsa ya tonu a hannun 'yan Nijar yayin da suke kira ga jama'a akan cewa su fito fa su gane wane ne wannan bawan Allah, ta yadda yake kulla musu maƙarƙashiya iri daban-daban. Hakika yana daga cikin irin abin da ya toni asirin Patrice Talon ɗin yanayin yadda shugaban ƙasar Faransa ya turo shugaban dakarun sojojin Faransan ya zo har fa cikin fadarsa, wanda yake gudanar da mulki a dangane da ziyarar ban girma da aka kawo masa. Wanda ya tabbatar da cewa akwai wani babban al'amari da suke shiryawa tsakanin ƙasar Faransa da kuma ita kanta ƙasar ta Benin, wanda suke shiryawa ƙasar Nijar a cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin. A daidai wannan lokaci, lokaci ne wanda ya kamata a ce an bayyana irin makircin da shi kansa Patrice Talon ɗin yake aikata mana mu 'yan ƙasar Nijar. A cewar 'yan ƙasar Nijar ɗin, ta yadda za ku yi kallo da irin abubuwa daban-daban wanda ya dinga wa ƙasar Nijar, haɗe da zagon ƙasa da maƙarƙashiya, wanda kuma a daga bisani yanzu daga ƙarshe sai muka hango yanayin yadda shugaban ƙasar na Faransa ya kai mai ziyara. Wato dai shugaban sojojin ƙasar Faransa ya kai mai ziyara har fadarsa ta gudanar da mulkin da ke Benin. A daidai wannan lokaci ne muka gane wani ne asalin Patrice Talon, kuma zargin da muke yi a kansa ya tabbata. Idan ba haka ba, shugaban sojojin Faransa ya kawo mana ziyara mana ko kuma ya kai wa wata ƙasar. Ga ƙasashe nan da dama waɗanda suke a yammacin Afirka, to amma sai ƙasar Benin aka zaɓa wacce ita ce nan aka kai wa wannan a ziyara ta ban girma. To lalle fa babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Haka zalika zargin da su kansu in ƙasar Nijar ɗin suke yi a kansa ya fara da bayyanuwa. Wannan da ya bayanin mazauna ƙasar Nijar ɗin ne yadda suke bayyana irin makirce-makircen Patrice Talon ɗin da makirce-makircen ƙasar Faransa akan ƙasar Nijar ɗin, wanda yanzu suka sake samun makama a dangane da zargin da suke yi. To masu mu ne yau da kullum dai wannan kenan irin abubuwan da 'yan ƙasar Nijar ɗin suke ganin cewa shugaban ƙasar Benin ɗin yana aikatawa a kan su, yanzu sun samo asalin bakin zare, wanda kuma dama can suna da wannan tunanin, sai yanzu suka sake samun tabbaci akan abubuwan da suke tunani akan shugaban ƙasar ta Benin. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran.